Da yake yau hirar da Laporta ya yi da 'yan jarida ne suka mamaye kafafen sadarwa na Barcelona. Duk da haka, an taɓa batutuwa da suka ja hankali, musamman akan batun Mikel Merino na Real Sociedad. Shin menene ya ja wannan batu da har ya zama jigon kanun labaranmu na yau? A yau ne dai labarai suka karaɗe jaridun wasanni cewar Barca ta saka sunan Mikel Merino a cikin sahun manya-manyan 'yan wasan da take fatan mallaka a kasuwar cinikayyar nan ta bazara da muke tunkara. Barca ta yi amanna gami da yarda da cewa Mikel Merino shine asalin ɗan wasan tsakiya da ya dace da salon wasan Hansi Flick. Bugu da ƙari, Barca ta yadda gami da amanna da cewar salon ɗan wasan shine asalin salon da zai yi daidai da yadda mai horar da Barca Hansi Flick yake tsara wasanninsa. A halin yanzu, kwantaragin Mikel Merino zai zo ƙarshe ne a shekarar 2025, wanda haka zai yi wa Barca kyau idan an zo cinikin, kamar yadda Toni Wamati ya rawaito. To sai dai a wani rahoton na daban, Toni Wamati ya ƙara rawaito cewa Barca za ta soma neman ɗan wasan gadan-gadan ne idan suka warware matsalarsu ta kuɗi wacce take ƙayyade cinikar 'yan wasa, wato financial fair play. Abinda ya kamata mu sani game da Merino shine shi dai ya kasance ɗan wasa ne wanda a kaf gasoshi guda bakwai na Tarayyar Turai ya fi kowane ɗan wasa yawan yin gumurzu, gunu gami da karabkiya yayin gudanar da wasa. A taƙaice dai, shi ne Busquets ɗin Real Sociedad. Xavi ya taɓa neman a siyo masa ɗan wasan saboda kyau da nagartar shi, amma hakan bata yiwu ba. Wataƙila haka baya rasa nasaba akan yadda Xavi ya nace sai ya siyo Zubimendi, shi kuma Zubimendi yana ta jawo Barcelona rai. Yanzu dai Xavi baya Barca, maganar zuwan Zubimendi Barca ta burwa kenan, ya bari dama ta guje masa, yanzu magana ake ta Mikel Merino. Abu maras daɗin ji kawai a batun shine shekaru sun ɗan cimma ɗan wasan, tunda shekarun shi sun kai kusan shekaru 27 a duniya. Amma idan har Barca za ta samu ɗan wasan nan, ba ƙaramin riba za ta ci da shi ba, domin zai zo da gogewa, ya san La Liga, zai zo da arha, kuma zai iya buga salon ƙwallon Hansi Flick. Fatanmu wannan ɗan wasa ya zo Barcelona, domin kuwa idan kun san Mikel Merino da yadda yake ƙwallo, kun san cewa mun samu Pepe, Busquets da duk wani ɗan wasa wanda yake ƙwararre a Barcelona a jikin mutum guda ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayi akan shin kuna so Mikel Merino ya zo Barcelona ko kuwa a'a, kun fi son Zubimendi ko kuma Olmo? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode 'yan amana, a huta lafiya.